Wani ɗan uwa ya yi tambaya cewa wai shin dan Allah aljanu sukan iya tashi a jikin ɗan adam kuma a yi fira da su kamar yadda yake gani a jikin waɗansu mata ko maza, shin haka tabbas ne ko kuma wani abu ne wanda yake ba tabbas ba? Eh, gaskiya aljanu sukan iya shiga jikin ɗan adam a yi magana da su, har ma a fafata da su. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, cikin wannan aiki da muke gabatarwa, bayan aljanu ma har shaiɗanu, shaiɗan. Wannan shaiɗan ba zan taɓa mantawa ba, akwai gwagwarmayar da ni muka taɓa gabatarwa da wani shaiɗani a cikin wannan ɗakin, ba ma da wani shaiɗan ba, da asalin shaiɗan wanda ya bayyana a jikin wata baiwar Allah, wanda mun yi gwagwarmaya da shi sosai. Kuma dalilin da ya sa na yi imani na aminta da cewa shaiɗanin ne, saboda na yi mai tambaya, tambayoyi na ilimi waɗanda in matar ce ba za ta iya bani wannan amsar ba. Hatta wata gwagwarmaya da wata waƙi'a da ta faru a ranar da Annabi Suleiman, Bilkis take zuwa wajen Annabi Suleiman, idan na ɗarsa abin a cikin zuciyata, idan na tambaye shi wallahi yana gaya min. Zai gaya min. Na yi tambayoyi da dama a cikin ɗakin nan, ya zo a jikin wata baiwar Allah kuma muka tattauna da shi, kuma ni kaina na samu gamsuwan shaiɗan ɗin ne ya shiga jikinta kuma muka yi magana da shi. Tunda daman asalin shaiɗan kana minal jinni fa fasaka an amri rabbihi. Daman asalin shi aljani ne, sai ya zama ya fasikance ma umarnin Allah. Saboda haka wannan tasha tamu mai albarka da abu da ya shafi ɓangaren jinnu, iska, sihiri, maita, rashin lafiya irin su hawan jini, irin su ulcer, irin su HIV, irin su ciwon hanta, ciwon ƙoda, ciwon baya, ciwon ƙafa, ciwon kai, duk wata cuta da ka sani, ko kuma matsalan tsayawan kasuwa ko lalacewan dukiya, ko matsala wanda ya shafi na haihuwa, ko matsala na aure, ko matsala na mugayen mafarki, to insha Allah in ka nemi wannan cibiya tamu za ka sama nasara. Duk inda kake za mu gabatar maka da aiki kuma insha Allahu rabbi za a samu nasara. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuke ganin wannan ita ce namban wayar mu, kuma muna buƙata duk inda kuke ku rinƙa bibiyan mu a YouTube ɗinmu mai suna Mai Ɓarota TV. In kun zo ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa. Duk sanda muka sa sabon shirye-shiryenmu za ku ga yana faɗo muku. Wannan channel namu sunan shi Mai Ɓarota TV, insha Allahu rabbi.